إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan unguwar Sabuwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Alhamis, 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratul Ankabut. Jiya mun tsaya aya ta 37, wata a kissa Annabi Shu'aibu. Yau za mu tashi aya ta 38, wa Adan wa Thamuda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا. فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ci gaba da ba mu labari a cikin wannan sura mutanen da ba su yi imani da annabawa ba da suka kangare, irin azabar da ya yi musu. Ya ba mu labarin yadda ya tsar da Annabi Nuhu da irin azabar da yawa mutane ne ta nutse su cikin ruwan dufana. Ya ba mu labarin yadda ya tsartar da Annabi Ibrahim daga wuta. Ya ba mu labarin yadda ya halakar da mutanen Annabi Ludu. Ya ba mu labarin yadda ya halakar da mutanen Annabi Shu'aibu. Watan duk ibra shine, ya ku mushrikan Makka, ya ku muminai, ku san cewa aƙiba ƙarshen ƙwarai yakan kasancewa ga muminai. Ba ba a jarabta su ba ne, a'a, sukan haɗu da bala'o'a da musibbu da fitinnu, amma dai aƙiba ƙarshen ƙwarai yana kasancewa gare su. Ku kuma mushrikan Makka, ku san cewa ba ku kuka fara girman kai ba, ba ku kuka fara ɗagawa ba, ba ku kuka fara azabtar da muminai ba, ba ku kuka fara ƙaryatar da manzanni ba. Duk an yi kafin ku kuma ba a yi nasara ba. Don haka sai Allah ya ce wa Adan wa Thamuda, ai ahlakna Adan wa Thamuda. Su ma Adawa mutanen Annabi Hudu da Thamudawa mutanen Annabi Salihu, duk mun halaka su. Su ma ba mutanen Annabi Shu'aibu ɗaya da mutanen Annabi Ludu ba, da mutanen Annabi Ibrahim da mutanen Annabi Nuhu, a'a, da Adawa ma mutanen Annabi Hudu da Thamudawa mutanen Annabi Salihu. Allah ce wa qad tabayyana lakum min masakinihim, ya bayyana gare ku a garuruwansu, kun san garuruwansu. Adawa sun zamna ne a Ahqaf, a cikin Hadramaut, a cikin Yaman. Wadhkur akha Adin id anzara qaumahu bil Ahqaf wa qad khalat an-nuzur min bayni yadayhi wa min khalfihi.
قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
إني أخاف Wato Ahqaf ɗin nan inda Adawa suka zamna cikin Hadramaut ne, cikin Yaman ne, makwabta da ku ne, kun santa, shine wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Samudawa sun tsaya ne a Hijir, ita ma kusa da ku ne, kun santa, kun san inda suka zauna. Don haka ba Mada'inu Saleh sananne ne gare ku. Don haka ba nesa ba ne, kun riga kun san su kuma kuna wucewa a garuruwan. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, sai shaiɗan ya ƙawata musu ayyukansu. Adawa suka dinga ganin abin da suke yi daidai ne, suka dinga ganin suna da basira, suna da fahimta, suna da wayewa. Fasaddahum anis sabili, sai shaiɗan ya kauda su daga hanya. Wa kanu mustabsirina, sun kasance 'yan birni ne, wayayyu ne, masu gani ne, masu ikirarin wayewa ne. Don haka duk wani mai ikirarin wayewa da take hana shi ta ɗauke shi daga hanyar Allah, ya ji tsoron wannan ayat. Lokacin da Allah ya ambaci Adawa da Samudawa sai ya ce wa kanu mustabsirina, sun kasance masu ilmi ne da fahimta da sanin duniya. Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Sun san rayuwar duniya, a rayuwar duniya wayayyi ne, 'yan birni ne Allah ya halaka, ba ƙauyawa ba ne, ba ba su gane wannan annabi ba ne, ba ba su gane manzancin da ya zo da shi ba, ba ba su gane littafin ba ne, ba ba su gane risalar ba ne, amma sun yi girman kai, sun sa wayewarsu da fahimtarsu da zamansu 'yan birni ya kasance shi a gaba ga wahayi, shi yasa suka halaka. Kaga wannan babban kira ne ga masu ganin 'yan birni ne a yau, masu ganin wayayyu ne a yau, masu ganin wannan aya da ta ce kaza, masu ganin wannan hadisin ya za a ce kaza, a san ana cikin 21st century ne. Ko an kai wani century, Ƙur'ani yana nan, wanda ya halicce mu shi yayi wannan century, shi yayi mutanen da a ciki, kuma wannan shiryawar da ya aiko, ya aiko ta ne har a tashin alkiyama. Don kakka bari wayewarka ta sa kai zaka halaka. In yau wayewarka da kake ganin ka waye ta sa kai kangaranci daga aya Allah, kai kangaranci ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce maka ba kai ka fara ba. Da Adawa da Samudawa dukkaninsu wa kanu mustabsirina, sun kasance 'yan birni ne, wayayyi ne, masu gani ne, waɗanda suka san abin da suka iya raba baki da fari ne, suke iya raba dama da hagu ne, amma a nan duniya sai ya kasance wannan wayewar tasu ta sa suka yi ɗagawa daga ayoyin Allah. Don haka wayayye na ƙwarai shine wanda ke biyayya ga Allah. Wayayye na ƙwarai shine wanda ake samu wajen Ƙur'ani da hadisi. Wayayye na ƙwarai shine wani zuwa makaranta, mai azumin Alhamis da Litinin. Wayayye na ƙwarai shine mai sallar dare. Wayayye na ƙwarai shine mai ƙoƙarin mujadala da waɗanda ba su fahimci ayoyin Allah ba domin ya fahimtar da su, mai ƙoƙarin nuna musu ga daidai, ba wanda ke amfani da wayewar ba ta sa mai ɗagawa, ta sa mai kangarewa daga ayoyin Allah. Yau muna da su da yawa, da mutum ya ga ya waye sai ya ga cewa abubuwan musulunci ƙauyanci ne, ai kaza. A'a, ka yi amfani da wayewa ka kama mutane wayewa. Ya za a yi wayewarka ta kama mutane ci gaba ta science, ta kawo mata technology? Ana fama babu wuta garinku, ka yi amfani da wayewarku. Ya za a yi a dinga samun wuta 24 hours? Babu asibitoci isassu, babu likitoci isassu, babu kaza. Ya za a yi ka yi amfani da wayewarka ta kama mutanen ka ci gaba? Amma ba ka yi amfani da wayewarka ba domin ta ci karo da aya can, ta ci karo da hadisi can, domin ta kawo saɓani can, domin ta nuna su wane ba su fahimci rayuwar duniya ba, domin ta nuna wannan addinin is outdated, domin ta nuna yanzu wani zamani ake da ya kamata a yi koyi da wasu. A'a, ba haka ba ne. In ka yi haka, ka kasance irin Adawa da Samudawa. Sai Allah ya ce wa Ƙaruna wa Fir'auna wa Hamana, da waɗannan manya-manyan guda uku. Ku ji yadda Allah ya da ya zo ambatar mutanen Annabi Nuhu sai ya ambace mutanen Annabi Nuhu. Da ya zo ambaton mutanen Annabi Ibrahim ya ambaci mutanen Annabi Ibrahim. Da ya zo mutanen Annabi Ludu ya ambaci mutanen Annabi Ludu. Cikinsu ba a kira sunan kowa ba. Da ya zo mutanen Annabi Shu'aibu an ka ambace su mutanen Annabi Shu'aibu. Da aka zo Adawa aka faɗe su, Adawa mutane ne, Samudawa mutane ne, amma ba a ambaci mutanen Annabi Musa ba. Sai aka keɓance wasu, aka ce wa Ƙaruna wa Fir'auna wa Hamana. Wa'annan su ne manya manya manya. Domin me? Domin a ba Abu Jahali da Umayya bin Khalaf da Walid bin Mugira a ba su tsoro. A ce ga wasu aka ambato manya manya manya, aka ambato su su uku, kuma ku ne uku manya a mushrikan Makka. Yadda wa'ancan suka halaka, haka wa'annan Allah ya halaka su suma a yaƙin Badar. Da Abu Jahal da Mugira, Walid bin Mugira da Umayya bin Khalaf, gaba ɗaya Allah ya halaka su. Sannan wannan yana nuna munin ka yi shugabanci wajen kangara. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya keɓance su domin su ne manya-manyan wanda suka yi ɗagawa ga Annabi Musa. Duk sauran mutanen Annabi Musa suna biye su. Sai aka fara don kuma yau duk wanda ya ɗagawa ɗayan waɗannan abubuwan ne. Ko dai ka yi ɗagawa domin kana da kuɗi, to wa Ƙaruna shi ma a halakar da shi.
Ko kai ɗagawa domin kana da mulki, wa Fir'auna, shi ma an halakar da shi. Ko kai ɗagawa don kana da hasab da nasaba, da cewa kai waziri ne, kuka faɗi a ji, kana da nasaba a gidan wane, ko kuma kuka faɗi a gwamnatin wane a ji, wa Hamana, shi ma an halakar da shi. Don haka babu wanda ya rage, kowa ya shiga cikin wannan. Sannan wayannan kuma a da'awar Annabi Musa su ne manya-manyan kafirai. An fara faɗin Ƙaruna saboda shi ɗan Banu Isra'ila ne. Banu Isra'ila sun fi Ƙibɗawa daraja. Don haka ta hanyar nasaba, Ƙaruna shi abba ga Fir'auna, don shi ɗan Banu Isra'ila ne, shi cikin Banu Isra'ila ne. Mi Allah ya ce? Inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim. Shi cikin mutanen Annabi Musa yake, sabanin Fir'auna shi cikin Ƙibɗawa yake. Don haka sai Allah ya fara da shi domin nasaba ta da girma ne. Ku mutanen Makka dama nasaba kuke fama da su. Abu Jahali yana ganin Baƙuraishe ne, Abu Lahabi yana ganin Baƙuraishe, Umayya bin Khalaf, Abu Walid bin Mugira, duk suna ganin Ƙuraishawa ne, manya-manya ne. Sai Allah ya ce musu to Ƙaruna shi ma ɗan Banu Isra'ila ne, ba Baƙibɗe ba ne. Wa Fir'auna wa Hamana. Don haka wannan ayat tana cikin ayoyin da suka fi kowaɗanne ban tsoro, cewa komi muƙaminka, komi kuɗinka, komi nasabarka, Allah ya halakar da wanda suka fi ka irin wannan nasaba a baya. Don haka sai kowa ya shiga taitayi nai. Sai Allah ce wala qad ja'ahum Musa bil bayyinati. Hakika Annabi Musa ya zo musu da ayoyi bayyanannu. Aka fara da Fir'auna. Dama kowane kana nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa fa bu'istu ila nasi amma. Kowane annabi ana iza shi ga mutane ne keɓe. To ko dai a ce shi Annabi Musa an iza shi ne zuwa ga mutane ne, su ne Banu Isra'ila. Sannan kuma da Fir'auna Ƙibɗawa, don haka shi an iza shi ga mutane biyu, da Banu Isra'ila da Ƙibɗawa, ko kuma a ce ga Banu Isra'ila aka iza shi, amma ba zai yi Banu Isra'ila su yi tasiri ba lokacin sai an gama da Ƙibɗawa. Don haka in Ƙibɗawa, Fir'auna da mutane ne sun musulunta ko sun karɓi da'awa ko an gama da su, sai a da sauƙi sai a kai ga Banu Isra'ila. Don shi sai Allah ya ce ya aika musu Annabi Musa da Ƙibɗawa ɗin duka da Banu Isra'ila ɗin. Sai Allah ya ce wala qad ja'ahum Musa bil bayyinati. Hakika Annabi Musa ya zo musu da ayoyi bayyanannu. Fastakbaru fil ardi, sai suka yi girman kai, suka nemi su wuce iyaka a bayan ƙasa. Sai Allah ce wa ma kanu sabiqina, ba su rinjaye mu ba, su tsere muna ba. Da Fir'auna da Ƙaruna da Hamana duk ba su wuce muna ba, su tsere muna ba. Mi Allah ya faɗi a cikin farkon wannan surar? Sai ce am hasibal ladina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna. Yanzu ana magana da mutanen Makka. Shin waɗanda ke aikata miyagun ayyuka na mutanen Makka suna tsammanin za su tsere muna? To in ma kun yi tsammanin, sa'a ma yahkumuna. To kaga ba su ba da ansa ba, tambaya aka yi musu. To in ma kun yi tsammanin za ku tsere, to yanzu ga yawa wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana, wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqina. Fir'auna da Hamana da Ƙaruna ba su iya tsere ma Allah ba. To ina ga ku mutanen Makka da cewa ku tsere ma Allah? Kuma labarin Fir'auna da labarin Ƙaruna da Hamana ya cika Makka. Misali, kowa ya san shi a duniya, duk da Makka ba Ahlul kitabi ba ne, amma labarin Ƙaruna kowa ya san shi, ya bi duniya da irin, saboda me? Saboda nutse shi da aka yi cikin ƙasa, kamar yadda Allah zai ba mu labari aya ta gaba. Labarin Fir'auna saboda ɗagawar da ya yi, labarin shi ya kai ko ina. Labarin Hamana waziri ne, ya kai ko ina. Don haka sai Allah ya keɓance su, ya faɗe su da sunayensu, sannan ya ce wa ma kanu sabiqina, su ba su tsere min ba. To babu za a yi Abu Jahali da Umayya bin Khalaf da Abu Lahabi da Walid bin Mughira da sauran manya-manyan kafiran Makka, babu yadda za a yi, domin ɗagawarsu da kuɗinsu da mulkinsu ba ta kai na Fir'auna ba. Su wa'annan fa gunki suke bauta ma, suna cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Shi kuma Fir'auna cewa kai ma alimtu lakum min ilahin gairi. Shi Fir'auna ya fi ƙarfi ya bauta ba gunki, cewa kai shi shine, shi bai ma san Allah ba. Allah da ku mutanen Makka kuke cewa gumakan muna bauta musu domin su kai mu inda Allah, shi cewa kai shine Allah. To an gama da shi, bale ku da ƴan ƙanana ƙananan kusa, an tauna tsakuwa a ba aya tsoro kenan ko? Don haka ku ba ku isa ba ma wa'annan Fir'auna, Ƙaruna da Fir'auna da Hamana, wa ma kanu sabiqina, su ba su tsere ba, bale ku da ƙanana ƙananan mutanen Makka da a cikin talauci, wanda suka kasa gina Ka'aba ma da kuɗin halas, sai da suka bar Hijir Ismail saboda kuɗin halas inda suke ba yawa. To kuka haɗa kanku da Ƙaruna, wanda yake inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Mun karanto a Suratul Qasas a tafsirin da muka yi. Don haka Annabi Musa ya zo inda Ƙaruna, Ƙaruna da adda kuɗin da mutane majiya ƙarfi suke Ɗaukan makullan kuɗi ne, shi ma mun halakar da shi. Fir'auna da adda mulkin da yake cewa shi Allah ne, shi ma mun halakar da shi. To Hamana da awwaziri ɗan zugi, shi ma mun halakar da shi. Bale ku ƙananan ƙananan ƙwari mutanen Makka waɗannan, wa ma kanu sabiqin, ba su kasance za su tsere muna ba. To amma haka dai Allah ya halaka su domin baya son su, domin kawai baya son su ya halakar da su? A'a, sai Allah ya ce fa kullan akhadna bi dhanbihi, kowane su da zunubi ne muka kama shi. Wannan aya abin tsoro ce ƙwarai da gaske. Kowane su da Allah ya ambaci Adawa da Samudawa da Ƙaruna da Fir'auna da Hamana, sai Allah ya ce fa kullan akhadna bi dhanbihi, kowane su da zunubi ne muka kama shi. Haka mu ji tsoron Allah mutanen yau. Duk wanda Allah ya kama, Allah na kama shi da zunubi ne. Mun ji daɗi, mun yi murna, mun tsira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi ba za a halaka mu dukkanin mu ba, an ba mu dama ta mu tuba. Haka mu yawaita tuba, kowane mu ya ji tsoron zunubin da ya yi, kowane mu ya dinga kallon zunubi ne ya ji tsoro cewa Allah fa yana iya halakar da shi, ko kusa ko nesa, ko nan duniya ko kuma in an je lahira. Don haka mu kula, don shi Allah ya kawo mu nace fa kullan akhadna bi dhanbihi fa minhum man arsalna alaihi hasiban. Akwai waɗanda muka yi ma ruwan tsakkuwa, muka yi musu ruwan duwatsu, su ne mutanen Annabi Lodo. Sai ce arsalna alaihim, bai ce arsalna ilaihim ba, domin an ce arsala ta yi ta'addi da ila, to za a aiko alheri ne, za a aiko ma wasiƙa ne, ko za a aiko ma kuɗi ne, ko za a aiko ma. Amma in ta yi ta'addi da ala, arsalna alaihim, daga sama in aiko ma bala'i aka aiko ma. Don haka sai Allah ya ce fa minhum man arsalna alaihi hasiban, cikin su akwai wanda muka yi ma ruwan duwatsu, su ne mutanen Annabi Lodo. Wa minhum man akhadhathu sayhatu, cikin su akwai wanda tsawa ta riƙa, su ne Thamudawa da kuma mutanen Annabi Shu'aibu. Wa minhum man khasafna bihi al-arda, cikin su akwai wanda muka rusga shi a ƙasa, ya fada a ƙasa. In mi Allah ce game da Ƙaruna? Fa khasafna bihi wa bidarihi al-arda.
به وبداره الأرض فما كان له من فئة، فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
Wa ma kana minal muntasirin, babu mai iya taimakon wanda Allah ya jefa cikin wannan. Don haka Fir'auna shine aka rusgar da ƙasa da shi. Wa minhum man agraqna, cikin su kuma akwai wanda muka nutsa cikin ruwa, su ne mutanen Annabi Nuhu, su ne Fir'auna da Hamana. Fir'auna da mutane ne cikin su, Hamana, dukkanin su cikin ruwa aka nutse su. Don haka kowanne ne an yi mai da zunubai ne, kowanne shi ya ja, kowanne sai da aka aiko mai manzo, kamar yadda kuma mutanen Makka ba haka ɗai Allah zai azabtar da ku ranar Badar ba, in an je ga manzo nan ya aiko muku, yana muku wa'azi, yana kiran ku, yana jan hankalinku. Wanda ya yi imani sai ya tsira. Kafin zuwan musulunci da Abu Lahabi da Abu Jahali da Abubakar Siddiq da Umar duk ɗaya ne, duk mutane ne, babu wanda Allah ya la'anta cikinsu, babu wanda Allah ya ce zai sa aljanna cikinsu, babu wanda Allah ya ce zai sa wuta cikinsu. Sai da aka aiko manzo ya zo ya kira, Abubakar da Umar suka bi shi aka ce aljanna, Abu Jahali da Abu Lahabi suka saba aka ce musu wuta. Don haka shi yasa aka kawo wa'annan kisoshin domin a game a ga cewa kowa Allah ya yi mai da abin da ya yi ne. Don shi sai Allah ya rufe ayar wa ma kana Allahu liyazlimahum, ba zai taɓa yiwuwa Allah ya zalunce su ba. Allah bai zalunci Fir'auna ba, Allah bai zalunci Hamana ba, Allah bai zalunci Ƙaruna ba, Allah bai zalunci Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Salihu da mutanen Annabi Ludu ba, Allah bai zalunci waɗanda ya kisfe a cikin ƙasa ba, Allah bai zalunci waɗanda ya wa ruwan duwatsu ba, Allah bai zalunci waɗanda ya nutse cikin ruwa ba, Allah bai zalunci waɗanda ya nutse cikin ƙasa ba. Walakin kanu anfusahum yazlimuna, sai dai kansu suka zalunta. Don haka haka ka'idan musulunci yake. Cikin abin da Allah yake koyarwa a cikin wannan sura shine abin da ya wuto mu baya, wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi, duk wanda ya wani ƙoƙari yayi jihadi kai ne yawa. Sannan nan wanda ya saba, Allah bai zalunci Fir'auna ba ma ba, Allah bai zalunci Karuna da Hamana ba, Allah bai zalunci Adawa da Samudawa ba. Kowa yayi abin ƙwarai zai gani a ƙwarya tai, kowa yayi mugun abu kuma Allah zai kama shi. Wa'ancan mutanen babu dalilin da yasa Allah ya kama su sai kangarancin su. Wanda ya ba rahama, ba abin da yasa ya ba su rahama sai biyayyar da suka yi mai, ya rahamce su. Ya Allah ka yi muna rahama, Allah ka ba mu ikon biyarka. Mathalul ladina ittakhadhu.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم.
Allah ya ce matsalul ladina takhadhu min dunillahi awliya'a, misalin waɗanda suka riƙe wani abin bauta kuma bayan Allah, suka riƙe su a matsayin waliyai, a matsayin majibinta, kamathalil ankabuti, kamar gizo-gizo ne, ittakhadhat baitan, wanda ya saka gida. Fa inna wa inna awhanal buyuti, haƙiƙa cikin mafi raunin gidaje, labaitul ankabuti, akwai gidan gizo-gizo, law kanu ya'lamuna, da sun san hada Allah da wani ne cewa mugu abu ne. Kaga wannan ayat ta zo ne ta yi bayanin munin shirka. Allah daga wannan ayat aka samu ma wannan surar suna suratul Ankabut. Ga nan Allah ya faɗi kamar mathalil ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhanal buyuti labaitul ankabuti. Tayyib, wannan gidan gizo-gizo, me yasa gidan gizo-gizo yake gida? Me yasa ake gida? Ana gida ne domin gida ya kare ka daga sanyi, ya kare ka daga zafi, ya kare ka daga ruwa, ya kare ka daga iska, ya tufa ma asiri in ka shiga ba a gani, na waje ba ya gani. Wannan gidan gizo-gizo yana mai haka? To sai Allah ya misalta masu shirka da wannan, ya misalta masu shirka da cewa abin da suka yi bai yi musu amfani, abin da suka so su yi, sun so su yi shirka da Allah domin wa'annan gumakan su kare su. Sai ya kasance misalin su kamar gidan gizo-gizo ne, ya gina bai kare mai iska ba, bai kare mai zafi ba, bai kare mai sanyi ba, bai kare mai mutane na gani ne ba. Don haka Allah ya ba da irin wannan misali a cikin suratu Maryam. Allah ya ce wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza kalla sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda. Allah ya ce wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza, sun ɗauki abin bauta kuma bayan Allah domin wa'annan abin bautar su kasance su samu musu ɗaukaka. Sai Allah ya ce kalla, bari wannan maganan, sayakfuruna bi ibadatihim, da sannu za su kafirce ma bautar su, su wa'annan abin bauta an je lahira za su ce ba mu muka sa ku ba, wa yakununa alaihim didda, sai su kasance musu kishiyoyi. Kaga har yanzu dai irin wancan ne, gidan gizo-gizo yayi amfani bai yi amfani ba, ɗauka su da suka yi sun koma musu kishiyoyi, abin da bature ke ce ma counterproductive. Ka yi abu domin ya yi maka wani amfani sai ya yi maka kishiyar abin da kake so ya yi maka. Haka Allah ya gaya mana su cikin suratu Yasin, sai ce wattakhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yunsaruna la yastati'una nasrahum wa hum lahum jundun muhdaruna. Wattakhadhu min dunillahi alihatan, sun riƙi abin bauta koma bayan Allah, liyakunu la'allahum yansaruna, ko da za su taimake su. Sai Allah ya ce la yastati'una nasrahum, su gumakan ba su iya taimakon waɗanda suke bauta musu, wahum lahum jundun muhdaruna, kai su ma waɗanda suka sassaƙa su su ne a sojoji da ke kare su. Sai mutum ya sassaƙa gunki domin gunki ya taimaka, an taɓa gunki ya shiga ma gunki ya ta faɗa da shi, kaga ya zama counterproductive. Abinda kai domin ya taimake ka ya zo yanzu kai ka taimako nai. A cikin suratul Hud ya ce wa ma zalamnahum walakin zalamu anfusahum fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay'in lamma jaa amru rabbik. Sai Allah ya ce wa ma zaduhum ghayra tatbib. Allah ya ce wa ma zalamuhum, Allah bai zalunce su ba, walakin kanu walakin zalamu anfusahum, sai dai su suka zalunci kansu. Sai Allah ya ce fama aghnat anhum alihatuhum allati kanu yad'una, allolin nan da suke kira min dunillahi kuma bayan Allah ba su umfanar da su min shay'in da komai ba, lamma ja'a amru rabbika, lokacin da al'amarin Ubangijinka ya zo. Sai Allah ya ce wa ma zaduhum, wa'annan gumakan ba su ƙara musu komai ba, gaira tatbib, face hasara da nadama da cewa bisa muka ɗauke ku. Watan ka ɗauki abu domin ya maka amfani ya zo yana wahal da kai. Ka sai tsohuwar mota domin ka yi saurin kaiwa, kullum cikin rana kake kana gyaranta. Ka sai tsohon mashin, kullum wajen kanikawa kake. Wata abin da ka sai shi maka amfani bai yi ma ba. Don shi Ibn Qayyim ya ce fa hadhihi arba'atu mawadi' fil Qur'ani, wa'annan wurare guda huɗu ne cikin Qur'ani, da wannan na suratul Hud, da waccan ta suratul Maryam, da wannan ta suratul Ankabut, da waccan ta suratul Yasin. Wurare huɗu cikin Alqur'ani tadullu ala man ittakhadha min dunillahi waliyan, suna nuna cewa duk wanda ya riƙi wani koma bayan Allah, wani majibinci, Liya'tazza bihi, domin ya samu ɗaukaka da shi, wa yatakabbara bihi, domin ya yi girman kai da shi, ya samu girma da shi, wa yastaqarra bihi, domin lamari ne ya tabbatu da shi, lam yahsul lahu bihi illa didda maqsudihi, babu abin da zai samu da shi sai kishiyar abin da yake nufi. Don haka wa'annan wurare guda huɗu cikin Qur'ani sun nuna muna duk wanda ya riƙe wani koma bayan Allah domin ya samu girma da shi, domin ya samu ɗaukaka da shi, domin ya samu izza da shi, to ƙarshen al'amari zai dawo ya yi kuka da shi ne. Za a yi baran-baran. Iftabara alladhina tubi'u min iftabara alladhina tubi'u.
الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب.
Wa taqatta'at bihim al-asbab.
ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Da waɗanda aka bi da waɗanda suka bi za a yi tsinuwa, za a yi baran-baran, za a yi babu ni babu ka. Kaga abu ya koma dai ga abin da ni so ya fito kuma kishiyar wannan abin ya fito. Daɗi ni so in samu, izza da ɗaukaka da kariya ni so in samu. Ga yanzu ni ka ba gunkin kariya a nan duniya. In an je lahira lamarin ya koma hasara. Yanzu gumaka suka iza su Abu Jahal ga takobi aka kashe su. Sun aza gumakan za su kare su, sai ga domin kariyar gumakan sun hita yaƙin Badar, yaƙin Badar kuma an kashe su. Haka gunkin da ya kamata ya baka rai ya sa an kashe ka, kuma ka je lahira ya ce babu ruwa ne da kai, ko magana bai yi maka, kuma ka shiga cikin azaba. Don haka ko yau mu da annan mu kiyaye ka ɗauki wani mai gidanka zai baka abin da Allah bai baka ba. Allah yana da tsananin kishi. Man amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirka. Duk wanda ya aikata wani aiki ya haɗa ni da wani, Allah ce zan bashi da abin da aka haɗa ni, ni ba ni buƙata. Kakka da cikin zuciyarka Allah ya ji cewa wane shi zai azzata ka, gwamna wane in ya ci lokacin zaka samun kuɗi, shugaban ƙasa wane in ya ci lokacin zaka samun kuɗi, fati wane in ya kai lokacin zaka samu, wane ɗan uwanka in ya kai lokacin zaka samu, Alhaji mai kuɗi shi zai azzata. Kakka yadda da wannan falsafa. Kada Allah ya ga cikin zuciyarka kana jin akwai wanda zai azzata ka in ba shi ba, akwai wanda zai baka aiki in ba shi ba. Wannan yarinyar da kake nema ka yi ta roƙon Allah cikin dare ya baka ita, shi kaɗai yake ba da ita. Kakka yi tsammanin cewa wani in ka bi ta hannu ne shine, a'a, ka bi ta hannun wani a matsayin sababi, ka bi ta hannun wani neman kuɗi a sababi, amma kakka da zuciyarka Allah ya ga cewa wani zai baka, sai Allah ya sa wanin ya yi maka sanadin baka samu ba. Akwai wani da yake ta ƙwarin wani zai samu min aiki, wani zai sayi ta kuri da wani zai samu aiki tun kan yin NYSC. Da ya yi NYSC cikin CV ne ya rubuta wannan a matsayin CO reference, referee, sorry, referee. Aka je wajen aikin, ya cincinta aikin, aka rubuta leta da a kira su interview, aka tura ma wane, wane yammanci ya aji leta cikin mota ta, sai da aka yi interview aka gama, wasu suka samu aiki, shi ko da ya zo aka ce an tura maka leta ba ganka interview ba, ashe tana can waccan wancan da ya fi shekara ɗaya yana cewa shi zai samu mai aiki. Kaga bai ya zama counterproductive, bai mai amfani ba, dama bai bi ta hanya ta ba da kila Allah ya kaddara ya samu. Don kakka yadda ka bi ta hannu ka ce wai wane, ana ɗaukar sababi a musulunci, amma ba a dogara sababi. Sai Allah ya ce walau mathalul ladhina ittakhadhu min dunillahi awliya'a kamathalil ankabuti, misalin wa'inda suka riki wani abu koma bayan Allah a matsayin majibinci, a matsayin waliyi mai wanda suke tsammani ya yi musu amfani ko ya cutar da su a matsayin majibinci, kamathalil ankabuti, kamar gizo-gizo ne, ittakhadhat baitan, wanda ya saka gida, fa inna awhanal buyuti la baitul ankabuti, hakika mafi raunin gida shine gidan gizo-gizo. Law kanu ya'lamuna, da sun san me, ba da sun san gizo-gizo, gidan gizo-gizo shine mafi rauni ba, sun san wannan, amma da sun san hada wani da Allah ko kiran wani da Allah kamar gidan gizo-gizo ne. Malamai sun ce wannan shi ake nufi da law kanu ya'lamuna, da sun san ɗaukar wani majibinci kamar da Allah kamar gina gidan gizo-gizo ne, amma ba wai ba su san cewa gidan gizo-gizo ita ce mafi raunin gidaje ba, sun sani. Sai Allah ya ce inna Allah ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay'in, lallai Allah ya san duk abin da suke kira koma bayan Allah. Watan duk abin da ka yi shirka da shi, wani gunki ne, wani mala'iki ne, wani kabari ne, wani waliyi ne, wani dutse ne, wata bishiya ce, wani icce ne kake kira kuma ba, Allah ya san da shi, Allah ya san da zama ne, Allah shi ya samar da shi. Don haka in wani ne ma yau kake cikin zuciyarka kake ɓoye don shi, aiki na zuciya, ibada ta zuciya ta fi ƙarfi akan ibada ta jiki. Ibada ta zuciya ita fi ƙarfi akan ibada ta jiki. Don ko ga baki kana cewa ai na yadda kaza babu mai amma cikin zuciyarka Allah ya ga, kuma Allah ɗaya ke iya ittila'i cikin zuciyarka. Don shi annabi da ya faɗi siffofin munafukai sai ce wa in sama wa salla wa hajja wa atamara wa qala inni muslim.
Batan ba baki ake amfani da shi ba, ya zuciyarka take. Don haka ko da a baki ka faɗi, in dai a cikin zuciyarka kana ƙudurta wane zai cuta maka ko wane zai amfanin ka, to har yanzu tauhidin ka bai kammala ba. Don shi Allah ya ce a gaya ma kowa da a duniya ya sani, inna Allah ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay'in. Lallai Allah ya san duk abin da ake kira tare da shi, abin da ake kira koma bayan Allah, ko menene Allah ya san shi. Wa huwal azizu, Allah shine mabuwayi, ya buwayi wannan abin. Ba daidai ba ne a haɗa Allah tare da wannan abin. Alhakimu, Allah shine mai hukunci. Duk hukuncin da Allah ya yi dole a bar shi haka, babu mai iya canza shi, domin mabuwayi ne kuma mai yin hukunci ne tare da hikima. Wa tilkal amsalu.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Allah ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi. Wannan su ne irin misalan da muke buga ma mutane su gane gidan gizo-gizo, cewa kamar shirka da Allah kamar gidan gizo-gizo ne. Su gane cewa muka halakar da Adawa da Samudawa da Ƙaruna da Fir'auna da Hamana. Su gane cewa mu muke nasartar da manzanninmu, mu muka tsarsar da Annabi Nuhu daga tufana, muka tsarsar da Annabi Ibrahim daga wuta, muka tsarsar da Annabi Ludu daga azaba da ta zo ma mutane ne ta duwatsu, muka tsarsar da Annabi Shu'aibu daga girgizar ƙasa da tsawa da ta samu mutane ne, muka tsarsar da Annabi Musa da ruwan da suka halaka Ƙaruna da Fir'auna, da suka halaka Fir'auna da Hamana. Domin mutane su gane wannan muke ta buga musu misalai. Kuma Ƙur'ani misalai ne da yawa, yana halatta a ta buga misalai. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin koyarwa ta shi ma yana ta buga misalai, yana ta nuna ma mutane misalai, domin da misalai a watan bayani ke bayyana. Idan aka yi maka misali sai ya kasance ka gane. Don haka koyau malamai a makaranta masu ba da misali, a buga misali, sun fi kowa lurar da mutane, sun fi kowa sa mutane su fahimta. Allah ya ce wa tilkal amsalu nadribuha linnasi. Wannan su ne irin misalan da muke buga ma mutane, amma wa ma ya'qiluha illa al'alimuna. Babu mai su gane su sai malamai, sai masu ilimi, sai wanda ilimin su ya amfane su. Don shi ake so mutane su yi karatu. Allah yana yabon malamai ya ce su ka fahimta, wa ma ya'qiluha, babu masu hankaltuwa su gane wa'annan misalai sai malamai, su ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mushrikan Makka da yake ba haka ba ne, duk da wa'annan misalan da ake ta ba su kwata kwata ga fili, a gaya maka an halakar da wani, an aiko manzanni, duk fa wa'annan ayoyin sai da aka saukar da su, Allah bai halakar da kowa cikin wannan al'umma ba akan kafircin shi. Duk wa'annan misalai, a buga misalin Annabi Nuhu, a ce an aiko shi, mutane ne ba su yadda ba, sannan aka nutsar da su ruwa. An aiko mutanen Annabi Ibrahim, su ma sun yi ƙoƙarin su cutar da shi, Allah ya tsarsar da shi. An aiko Annabi Hudu Adawa, an aiko ma Annabi Salihu, an aiko ma Samudawa, an aiko ma Annabi Shu'aibu mutanen Madiyana, an aiko ma mutanen Annabi Ludu, an aiko musu Annabi Ludu, an aiko Annabi Musa ga Karuna da Fir'auna da Hamana. Kuma kun ji duk yadda aka, duk ko da aka sauka da wannan ayat, ko mutum guda cikin mutanen Makka ba a halakasuwa ba. Amma wa'annan ayoyin ne suka sa Sayyidina Umar, suka sa Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Sayyidina Talha bin Ubaidillah, suka ji su sai suka fahimta, su ne al'alimuna, su ne mallaman. Amma da wa'annan misallan marasa hankali su Abu Jahali, su Umayya bin Khalaf, su Walid bin Mugira, su Abu Lahabi suka halaka duk da wa'annan misallan. Don haka sai Allah ya ce wa ma yaqiluha illa al'alimuna. Babu mai fahimta wa'annan sai malamai, su ne wa'annan sahabbai wa'anda suka ji kuma suka yi amfani da wa'annan misallan. Don haka ko da yaushe idan ana wa'azi, idan ana karanta Qur'ani, idan ana karanta kissoshin da suka wuce cikin hadisai, akwai su da yawa. Annabi ya ba da labarin wasu mutum uku sun shige cikin kogo, dutse ya rufe da su, ga yadda aka yi suka fita. Duk ba labari ba ne kawai shafa labari shuni domin a kama emotions ɗinka, a'a, domin ka kula kai ma kakka shiga cikin irin wannan matsala. In ka shiga cikin irin ta, ga abin da wa'annan suka yi suka fita, yi amfani da shi ka fita. A ba mu labarin wani yaro ya ce aman, sai ya sa mutane sun ce amanna bi rabbil gulam. Duk wa'annan labaran da ake bai ana basuwa ne domin a fahimta, domin a ɗauki izina. Kuma Allah ya ce wa ma ya'qiluha illa al'alimuna. Babu mai ɗaukar darasi daga wa'annan abubuwan, ga wa'annan misallan, sai masu ilimi.
Don haka mutane masu sauraro, ku yi ƙoƙari ku zama masu ilimi. Da kun ɗauki misallan da aka bai, kun ɗauki iznar da aka bai, to kun kasance cikin mutane masu ilimi wayanda Allah ya yaba. Sai Allah ya ci gaba da ba mu misalai. Sai Allah ya ce khalaqallahu samawati wal arda bil haqqi. Lalle Allah shi ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa da gaskiya. Inna fi dhalika la'ayatan lil mu'minin. Lalle wannan ɗaya sun ishi su zama aya ga mu'minai. Misali, idan Adawa da Samudawa ana taji sun wuce, to yanzu ko da yaushe akwai sama da ƙasa, ita na ana ganinta. Waye halicci sama? Allah. Waye halicci ƙasa? Allah. To halittar da Allah yawa sama da halittar da Allah yawa ƙasa, su kaɗai sun isa su kasance mutum ya fahimci misali gare su, ya fahimci izina gare su. Komi da aka halitta ana yayin shi a gama, amma har yanzu ba a gama yayin sama ba, ba a ce ya kamata a canza ta ba, ba a ga ɓarakar ta ba, ba a ga lalacewar ta ba, ba a ga tsagewar ta ba, ba a ga illar ta ba. To wanda ya halicce ta, to shi ya cincinta a bauta ma. Shine khalaqallahu samawati wal arda bil haqqi. Allah shi ya halicci sama da ƙasa da gaskiya. Inna fi dhalika la'ayatan lil mu'minin. Lalle wannan aya ne ga mu'minai masu imani. Sai Allah ce mi?
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Ɗayyib, sai Allah tabaraka ta'ala ya ce utul ma uhiya ilayka minal kitabi, ka karanta abin da aka yi maka wahayi na littafi. Yanzu Allah yana umurta Annabi sallallahu alaihi wasallam ne cewa ka karanta abin da aka yi maka umarni da shi na littafi. Kuma umarni ga Annabi umarni ne gare mu duka mu karanta Qur'ani. Ya kamata wani ya sauke Qur'ani zuwa yanzu cikin azumi, wanda bai sauke ba yana nan yana yi, wanda shaidan ya yi ma waswasi bai fara ba, bai yi latti ba, ko yanzu ya fara. Watan Ramadana shine watan Alƙur'ani, shi ya fi cincinta a karanta Alƙur'ani, shi aka fi fahimta Ƙur'ani ciki, shi duk malamai ke barin karantar wadda suke su fuskanci Ƙur'ani da karantar da shi. Shi mala'ika Jibril ke zuwa inda Annabi ya koya mai Ƙur'ani a ciki, su yi mudarasa, su yi karatun Ƙur'ani. Don haka ya jama'a, wanda baya karanta Ƙur'ani cikin wannan azumin ba ƙaramin hasara yake ba, ba ƙaramin lada take kubce mai ba, kuma lokaci bai yi latti ba. Yau muke azumi na shidda. Don haka utul ma uhiya ilayka min rabbika, utul ma uhiya ilayka minal kitabi, ka karanta abin da aka yi maka wahayi na littafi. Don haka kowane mu ya ɗauki Ƙur'ani ya karanta, kowane mu ya je inda ake tafsirin Ƙur'ani ya zamna a yi a karanta a gaya mai, kowane mu ya buɗe rediyo ne ya saurari Alƙur'ani, kowane mu ya buɗe waya ta ya saurari Alƙur'ani. Shine utul ma uhiya ilayka minal kitabi, ka karanta abin da aka saukasan maka, aka yi maka wahayi na littafi. Wa aqimis salata, sannan ku tsayi da sallah. Ku tsayi da sallah, ita ma sallah tana da muhimmanci kamar karatun Ƙur'ani ko fiye. Wa aqimus salata, sai ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Lalle sallah tana hani daga ayyukan alfasha da ayyukan ƙi. Duk ayyukan da ba su da kyawu, sallah tana hani gare shi su. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk cikin ayyukan ibada, ku kiyaye, sallah kaɗai ya ce. Hadisin Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi da yake cikin Sunani Abi Dawud da Musnad Imamu Ahmad, Annabi ya ce murru auladakum lis-salati bi sab'in wadribuhum alaiha bi ashrin. Ku umarci 'ya'yanku da sallah suna 'yan shekara 7, ku dake su akan sallah in suka yi shekara 10 ba su yi sallah ba. Duk wannan domin ya nuna maka me? Domin ya nuna maka muhimmancin sallah ita kaɗai. Domin sallah tana hani daga alfasha, suna hani daga miyagun ayyuka. Idan ɗanka kana son ya taso baya shaye-shaye, idan ɗanka kana son ya taso baya sace-sace, idan ɗanka kana so ya taso baya ƙin makaranta, ka koya mai sallah. In ka koya mai sallah da shekara 7, ka dage yana yin ta, to Allah yana kiyaye shi. Haka wanda ya samu irin kai ne cikin waɗannan abubuwan, ƙiyamun laili, sallar dare, tana maganin yaro mai shaye-shaye, tana maganin yaro mai sace-sace, tana maganin yaro mai kangara, tana maganin yaro mai ayyukan banza. Hadisi sun ya tabbata cikin Musnad Imamu Ahmad da kuma Sunani da Musnad Imamu Ahmad da wani Musnad Imamu Ahmad cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam wani ya zo inda shike, hadisi Abu Huraira wanda ya zo daga Abu Salih an Abi Huraira, ya ce ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wa sallama, faƙala, sai ya ce mai inna fulanan yusalli bil laili, Haƙiƙa wani yana qiyamul laili, yana sallar dare. Fa idza asbaha saraka. Idan ya wayi gari kuma sai ya dinga sata. Idan ya wayi gari sai ya sata kuma yana sallar dare. Faƙala, sai annabi ya ce, innahu sayanhahu ma taqulu. Haƙiƙa abin nan da kace yana yi, sallar dare za ta hana shi. Sallar dare tana hana yaronka, in kana son ya taso baya shaye-shaye, in kana son ya taso baya sace-sace, to koya mai tsare khamsu salawati, koya mai tsare sallar dare. Sallar dare da hamsu salawat dukkaninsu suna hana miyagun ayyuka. Don haka in yana yi kana ta jin tsoro, wani yana jin tsoron ɗane tun yana shekara 12 ya fara ɗauke-ɗauke, ɗane tun yana shekara 12 ya fara sace-sace, ɗane tun yana shekara 13, 14 ya fara shaye-shaye ko wani abu, ko biyar mutanen da ba na kirki ba. Cikin abin da ake da daddare lokacin da ke kwana wajen ka, ka tasai yayi sallah. Ga ya annabi an kawo mai ƙarar wani cewa yana ƙiyamun laili, amma in safiya ta waye sai ya dinga sata. Sai annabi ya ce in gaskiya ne, wannan sallar da yake za ta hana shi abin da aka faɗi. Don haka ku koya ma 'ya'yanku sallah. Mutane da yawa sun haifa sun sake a titi. Ɗane ya yi sallah bai yi sallah ba, ba ruwa nai. Ɗane ya yi azumi bai yi azumi ba, ba ruwa nai. Ɗaya ne ya je makaranta bai je makaranta ba, ba ruwa nai. Sai ya je ya koma aure wata, ya ce aure sunna ne. Haka ne, aure sunna ne, amma tarbiyya kuma wajibi ce. Da sunna da wajibi wane ne gaba? Mutumin da baya ɗage wando ne sunna ne. Mutumin da baya barin gemu sunna ne. Mutumin da baya ƙiyamun laili sunna ne. Mutumin da baya azumin Alhamis da Atanin sunna ne. Mutum da baya ba'adal magaribi sunna ne, amma zai ƙaro aure mata ta biyu ta uku don sunna ne. Kai ka ƙaro abinka tun da halas ce. Don shi ƙara aure ita ɗaya sunnar da ɗan Shi'a na yi, ɗan ɗariƙa na yi, ɗan Izala na yi, ɗan Salafiya na yi. To kun ga akwai magana cewa sunna ce? Sunna nawa ne ɗan Shi'a baya yi? Sunna nawa ne ɗan ɗariƙa? Amma da ɗan Shi'a da ɗan ɗariƙa da ɗan Izala da ɗan wa, kowa yana sunna ƙara aure. Ita wannan sunna kowa ya ashe ta, sai dai a zo wata sunnoni a ta rigewa, ba haka wannan sunna take nufi ba. Saboda me? Saboda kawai sunna ce ta jin daɗi, sunna ce ta al'ada. Me ya kamata? Tarbiyyar 'ya'ya shi ya fi muhimmanci. Tarbiyyar 'ya'ya ya fi zama wajibi, ya fi muhimmanci, ya fi zama wajibi akan aure. In ka yi rayuwarka, ka yi shekara 90 duniya baka taɓa aure ba, in ka ji lahira Allah ba zai tambaye ka misa baka yi aure ba. Inda dukkanin malamai sun yi ijma'i aure ba wajibi ba ne, in ba Ibnu Hazm ba. Ibnu Hazm a zahiri shi ɗaya ce aure wajibi ne. Shi ma an ka ɗaura ma da ƙarfe 10 na safe, ka saki matar 11 na safe, wajibin ya ɗauke. Kawai ka je a ɗaura ma ne, shine wajibi yake cewa kawai. Kai dai ko so ɗaya ne dai a dai ɗaura ma kawai. An ɗaura ma ka saki yanzu, bayan ɗaura ma wajibin ya ɗauke. Amma ƙaulin mafi yawan malamai shi ya fi ƙarfi akan nashi. Domin Allah ya ce, wa in khiftum alla tuqsidu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i, sai ce mathna wa thulatha wa ruba, sai ce wa in khiftum alla ta'dilu, sai ce fawahidatan aw ma malakat aymanukum. In kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, ku aure guda ko ku riƙe bayi. Yadda riƙe bayi ba wajibi ba ne, to haka auren mace ma ba wajibi ba ne, tunda Allah ya haɗa su. Ba a cewa ka yi sallar asuba ko ka yi nafila, a'a, bai yiwuwa. Sallar asuba wajibi ce, nafila sunna ce, ba a haɗa su. Don haka tunda Allah ya ce ku auri mata ɗaya ko kuma ku riƙe bayi, to wannan tunda riƙe bayi ba wajibi ba ne, wannan kwata-kwata ya nuna me? Ya nuna yin auren ma ba wajibi ba ne. Amma dai sunna ce wadda annabi yake son a yi, annikahu sunnati, faman ragiba an sunnati fa laysa minni. Aure sunna ta ce, wanda yayi kyama ya ce ni ban son aure, ban son, a wannan baya tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kai auren kuma ba wajibi ba ne. Akwai manya-manyan mutane da ba su yi aure ba, manya-manyan malamai, manya-manyan magabata da suka zaɓi, akwai littafi ma da aka rubuta, malamai magabata da suka zaɓi ibada ko suka zaɓi neman ilimi akan aure. Abinda muke so mu ce, aure sunna ne, kuma a yi aure mace ɗaya, mace biyu, mace uku daidai ne. To amma abin da ya fi shi zama wajibi, abin da ya fi shi cancanta shine a kula da 'ya'yan. In ka auri mata ta farko ta haifi ɗa uku, baka san makarantarsu ba, baka san abincinsu ba, baka san abin shansu ba, haramun ne gare ka ka auri wata ta biyu. Domin me? Domin ga wajibi ka tozarta, abin da ya kamata ka yi amfani da shi ka kula da wannan wajibin, shi za ka amfani da shi ka je ka auri wata. Mutum sai ya daɗe babu albashi, radda aka ce a biya arrears sai ya ce a binciko mai wata bazawara don Allah. Wai ka ji wai a ba binciko wata bazawara, ba ma shi ya gane ta ba, wata bazawara mai sauƙin kuɗi. Don haka yadda mutane suka ɗauki aure wajenmu, kawai a yi ta yi, kowa kawai a yi ta yi, a yi ta haihuwar 'ya'ya a ba su ga titi, sam ba wannan shine maksudin shari'a ba, sam ba wannan shari'a take kira mu zuwa gare shi ba.
Amma kuma masu kuɗi su kuma ya kamata su yi ta aure da yawa. Ya kamata, bai kamata iske kana da kuɗi da yawa iske mata ɗaya gare ka ba. Bai kamata kana da kuɗi da yawa iske mata biyu gare ka ba. Ya ka iske ka uku, huɗu, ka taimaki makwabcinka ka aure mai ɗiyatai, ka taimaki wani abokinka ka aure mai ɗiyatai, ka taimaki wani mutum musulmi ka aure mai ɗiyatai. Domin me? Domin kana da ikon riƙawa, kana da ikon in an haifa kai tarbiyyar su, sai a haifan ma da yawa, kai tarbiyya da yawa, ka samu masu yi ma addu'a da yawa. Amma ka aura ka batta da 'ya'ya biyu ka sake ta, suna talla suna bara, ka je ka auro wata, wannan haramun ne, wannan ya sa am koyarwa addini. Ko ka batta gidanka baka ciyar da ita, baka ciyar da 'ya'yanka, ka samu wani buɗi ka je ka auro wata da wannan buɗin, wannan auren da kai haramun ne. Don haka a kula, dole ne in kana son 'ya'yanka su gyaru ka kula da sallar su. Cikin abin da mutane ke yi wanda ake ganin da salaha, sai mutum ya zo masallacin Juma'a babu 'ya'ya ne, sun zo ba su zo ba, sai mutum ya je masallacin sallar asuba, sai mutum ya je masallacin sallar azahar. Ku tadda 'ya'yanku ku tafi da su, ku tadda 'ya'yanku mata su yi sallah a cikin gida. Dole ne, wa amur ahlaka bis salati wasbir alaiha. Haka Allah ya ce, ka yi umarnin iyalanka su yi sallah, ku yi haƙuri akan haka. So biyar a yini zaka ce su yi sallah, wasbir alaiha, ka yi haƙuri ga haka. Duk ka yi musu umarni su yi sallah, aikin lada ne. Tun suna shekara 7 har su kai shekara 10. Duk wanda ya fara sallah yana shekara 7, kai ka yi ƙoƙari ɗanka ka koya mai sallah yana shekara 7, ya kai 10 yana yi, ya kai 15 yana yi, ya balaga, to duk inda ya tafi duniyan nan, ka aika shi China ko America ko Ingila, zai yi sallah. Sallah ita ba za ta kubce mai ba. Saboda me? Saboda ya saba. Shekara ta 10, in ka umarce fa ya fara sallah da shekara 7, ko da ya kai shekara 17, shekara ta 10 yana sallah. Daɗi ma baya ji. Yanzu ku ne da kuka saba sallah da Allah, a lokacin sallah bai yi ba kuna jin daɗi, ba ku yi ba lokacin sallah yayi ba ku jin daɗi. Ta riga ta shiga cikin jiki ne. A raba shi da sallah wani mugun abu ne, wani babban abu ne a raba shi da sallah. Kai kuma za ka ci gaba da samun lada tai. Domin me? Duk yayi azhar sai ya baka lada. Don shi Imam Ibn Qayyim yana lissafa inda aure yafi, mai aure yafi wanda bai da aure. Sai ya ce walau lam yakun fihi illa annahu la yanqati'u amalihi, illa annahu bi sadadi annahu la yanqati'u amalihi bi mautihi. Ko da babu komai cikin aure, sai in ka yi shi, aikin ka ba zai yanke ba in kan mutu. Domin akwai wani yaro da aka haifan ma, akwai wata yarinya da aka haifan ma, tun shekara 7 kai ta umarnin su su yi sallah, suka yi ta sallah, suka yi ta sallah har suka balaga, suka yi aurar da ita, ya tafiya ta ya kama sallah, duk yayi za a rubuta mai lada. Kuma ka koya mai, shi ma ya koya mai yaro ne. Don haka yaro ne in yayi sallah shi ma za a rubuta mai lada, kai ma a rubuta ma lada. Don haka har abada aikin ka ba zai yanke ba. Amma in ka auri yaro ka sakai, yayi sallah bai sallah ba, ba ruwanka. In uwa ta yi ta koya mai sallah, ita ke samun wannan lada, kai baka samu. Dalili ko shine Annabi sallallahu alaihi yana hanyar Makka, wata mata ta daga ɗanta haka, ta ce ya Rasulullahi, ali hadha hajjun? Qala na'am walaki ajrun. Ya ce wannan yana da hajji? Ya ce eh, kuma ke kina da lada. Ya rubuta mai lada, a rubuta miki. Saboda mai ba uwa ta rene shi ba, uba ne, ba baba ne ya rene shi ba, uwa ta, don haka ki adda lada. A cikin Suratul Kahfi Allah ya ta ba mu labari wanda uba ne ya rena, fa ammal jidaru fa kana li gulamaini fa kana abuhuma salihan. Duk wanda shi yayi tarbiyya shine mutumin kirki, sai Allah ya nuna aikin lada da komai yana komawa ne gare shi. Ya ambaci Annabi Isa, sai a mai da falala ga mahaifiyar shi. Ya ambaci Maryam, sai a mai da falala ga mahaifiyar ta Hanna. Don haka me ya kamata uwa da uba ya kasance tsakaninsu akwai competition ga yaro, ta hannun wa zai shirya, wa zai koya mai karatu. In ka auro uwa wadda za ta koya ma ɗanka sallah, ta koya mai karatu, to ko ita koya mai, kai ka aro ta ne domin haka, to kana da ladan domin kai ka yi wannan sababi. Don haka amma in ka kasance kai uba ne baka damu da addini ba, uwa ta damu da addini, to ladar tana gare ta. In kuma uba ya damu da addini, ladar tana gare shi. Don haka dai wa aqimis salata, ku tsai da sallah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Sallah tana hani ga abin alfasha da abin ki. In ana yi, ana sallah yau da gobe, kuma ana yin ta yadda ya kamata, ana tsaye da ruku'inta da sujudarta, ana khushu'i da natsuwa, to sallah za ta yi hani daga abin ki da abin alfasha. Sai Allah ce wala zikrullahi akbar, ambaton Allah shine mafi girma. Wasu malamai suka ce ambaton Allah da ake cikin sallah shine mafi girma. Wasu malamai suka ce a'a, Ambatonku wala zikrullahi, ambatonku da Allah zai yi, in zakartahu fi mala'in zakaraka fi mala'in khairin minhu. Idan ka ambaci Allah cikin wasu jama'a, sai ya ambace ka cikin wanda suka fi. Sallah ba komai bace illa ambaton Allah. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Kun ga duk ambaton Allah ne. Subhanallahi wa bihamdihi, subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. To shine sai Allah ya ce wala zikrullahi akbar. Ambaton ku da Allah zai yafi ambato ne da za ku yi cikin sallah girma. Don haka in ka ce Allahu akbar, sai Allah cikin mala'iku sai ya ambace ka, ya ce ga wani can ya ambace ni a duniya cikin sallah. Shine Allah ce wala zikrullahi akbar. Ko kuma waccan fassara ta cewa wala zikrullahi akbar, ai ambaton Allah da kuke cikin sallah shi yafi girma wajen hana ku alfasha da abin ki. Don haka in kana ambaton Allah, kana tasbihi, kana sallah, to sai ta hana ka daga abin ki da abin almunkar. Ibn Taymiyyah yake cewa as-sahihu anna ma'anal aya, abin da yafi inganci ma'anar aya wala zikrullahi akbar, anna salata fiha maqsadani azimani, cewa cikin sallah akwai wasu abubuwa manya-manya da ake nufi yasa aka ce ai sallah. Don haka ya ku masallata masu sallah, cikin sallah akwai wasu manya-manyan abubuwa da shari'a take nufi guda biyu. Ahaduhuma a'zamu min al-akhar, ɗayan su yafi ɗayan girma. Fa innaha tanha anil fahsha'i wal munkari. Na farko su sallah tana hani daga abin alfasha da abin ki. Wa hiya mushtamilatun ala dhikrillahi ta'ala, kuma sallah ta ƙunshi ambaton Allah ta'ala. Walima fiha min dhikrillahi ta'ala, abin da a cikin sallah na ambaton Allah, a'zamu min nahyiha anil fahsha'i wal munkari, shi yafi girma daga hanin da take na alfasha da almunkar. Wata ambaton Allah da a cikin sallah wanda zai sa Allah ya ambace ka inda shike, to wannan ma yafi girma da ka ba alfasha, da ta hana ka alfasha, da ta hana ka da almunkar. Don haka sallah tana da fa'idodi da yawa. Alhamdulillahi, duk wanda an wannan nafiyar tamu, wanda a Hausa Fulani, to ba a fi, ko kuma duk wanda ya tashi arewacin Najeriya ba a fi mu sallah ba. Kusa na yi ta baku labarai, duk muka kawo sallah sai na baku labari. Malamin mu Sheikh Abdallah, ɗalibin Sheikh Nasiruddin Albani, yana koyar da mu Nailul Awtari cikin aji, yana babin sallah. Malam bai ji sosai, irin mutanen nan ne waɗanda kawai shi ya bar duniya tuntuni. Ya ba mu labari, ya ce daga Riyadh yake hawan roka, buɗaɗɗen mota, ya zo har Madina lokacin da babu shinkafa kaza a Saudi Arabia, ba a ci gaba ba, babu mai, babu wannan ci gaban. Buɗaɗɗen mota suke hawa su yi kwana 2 su taho wajen karatu, su yi kaza, su yi kaza. Shi yake ba, yana cikin aji yana koyarwa, bai ma ji. Yana da wata tsohuwar mota, aka yi ta matsa mai ka sai sabuwar mota. Wannan in wannan ina wata kafin tsohuwar mota da ake nuna cikin fina-finan America na tun 1990 daɗin nan. Sai aka ce sai sabuwar mota, sai sabuwar mota. Ya aka biyo shi, aka tashi karatu, aka kewaye shi ana tambaya cikin aji. Duk ya kawo sabon mota ya ce hadhihi hiya, wannan ita ce mota ta, a ce ba ita ce ba. Ya kawo sabon mota ya ce wannan ita ce, a ce ba ita ba ce. Sai ya kawo ga wata mota ya ce wannan ita ce, a ce ita ce, sai dai ya shiga. Watan shi ba ruwa ne da mota, yana sabuwar mota, ai ganin ta hanya bai ma gane ta, ba ita ce damuwa ta ba. Don haka ba yana faɗi ba ne domin ya burge kowa. Cikin aji yana cikin karatu sai ya ce bai taɓa ganin inda ake sallah, ake girmama sallah, ake tsaye da sahu ba kamar Najeriya. Bai sa akwai ɗan Najeriya ko guda cikin aji ba, babu abin da ya damai. Ɗan Najeriya da a cikin ajin lokacin da nake tunawa da ni da Abdallah Gadon Kaya da wani Nasir da wani Huzaifa, duk mu huɗu mu biyar, ba ruwa ne da kowa cikin ajin, ba sanin kowa yayi ba. Amma kawai wayanda ba 'yan Najeriya ba su ne suka ninninka 'yan Najeriya. Amma ya ce duk yawon da ya yi na duniya bai taɓa ganin inda ake kiyaye sallah kamar wajen mu ba. So wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Wannan albarka iyaye da kakanni ce. A Sokoto, a Kano, a arewacin Najeriya, in lokacin sallah yayi ka shiga kasuwa, za ga yadda mutane ke barin shagunan su ana ta sahu a gama wannan jam'i a yi wannan jam'i. In ka je ma'aikata ka iske ana an bari permanent secretary ya fito, director ya fito, assistant director ya fito, IO ya fito, kowa ya fito, ƙaramin ma'aikaci ma sun ji an cika masallaci ana sallah. In ka tafi university ka iske masallaci university yana cika yana batsewa, wannan su gama jam'i su fito, wannan nan su gama jam'i su fito. Wannan duk albarkar iyaye da kakanni ce. Haka suka koya muna, haka muka taso. Abin kunya ne mu bari bakin wuta ya mutu ga hannunmu, ya kasance a ce mu 'ya'yanmu ba su sallah. In muna son mu gane haka, a diba yanzu 'yan shekara 10, 12, 13 nawa a cikin masallaci. Mu 'yan shekara 30, 40 ga mu mun cika masallaci, 'ya'yanmu 'yan shekara 12, 13, 10 nawa a cikin masallaci? In ba mu gansu da yawa ba, to ba mu kamo hanyar da mu aka aza mu gare mu ba, gare ta ba.
To haka dai, wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, tana maganin sata da shaye-shaye. Duk wani abu da mutum ke yi, a sa shi qiyamul layli. Ga hadisi nan, insha Allah zai hanu. Wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Lalle Allah ya san abin da kuke aikatawa. Don shi limaman Makka da Madina suke rufe huɗu ba su da wannan cewa inna salata tanha anil wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada tai, kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mu, ya shafe cikin littafan mu. Sai akwai tambayoyi da muke ansawa. Jiya akwai tambayar da aka tambanta wanda ke da kaji waye yana sai san waye sai san karnai karnai ko karnuka. Baya halatta a sai da mataccen abu, mushe. Wannan kusan da ijma'in malamai duka baya halatta. Annabi sassana ya ce Allah ya haranta a lokacin fitahu Makka, hadisin na Bukhari, Allah ya haranta naman alkhinzir da mataccen abu. Suka ce kana ganin kitsen matacce muna amfani da shi wajen aye jiragen ruwa, mu shafa musu ya kasance ba su nutsewa, mu yi fitila da shi. Annabi ya ce la huwa haram, a'a, haramun ne. Allah da ya haranta matacce ya haranta sai da shi. Na kajinka in sun mutu kana son a ba kare, to sai dai kai haƙuri kai jifa da su, in mai kare ya ɗauka ce can ya ɗauka, amma dai baya halatta kai ka sai suwa. Wallahu ta'ala alam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, mu a nan Nijar akwai ɗalibai masu karatun harkar likitanci, kuma akwai fannin gynecology, wanda har a wannan lokaci na azumi suna ta'ammuli da mata marasa lafiya. To malam, yaya azuminsu da kuma matsayin wannan karatun?
Bai kamata a ce namiji ya diba mace ba a likitance a asibiti, bai kamata ba kuma baya halatta. Haramun ne namiji ya diba mace sai in ba a samu mace da ke diba mace ba. Lajinar da'ima lil buhuth al ilmiyyati wal fatawa shar'iyya ta faɗi cewa matakai huɗu ne na diba mace a asibiti. Ya an kai mace, mace musulma za ta diba ta. In ba a samu mace musulma ba, sai mace wadda ba musulma ba ta diba ta. In ba a samu mace wadda ba musulma ba, sai namiji musulmi ya diba ta. In ba a samu namiji musulmi ba, sannan namiji wanda ba musulmi ba ya diba ta. Wata lalura ce, amma tana farawa da mace musulma yake halatta. Idan akwai mace musulma tattahi, mace tattafi inda namiji ya diba ta, ta yi haramun. Idan akwai mace musulma likita a asibitin da ke iya diba ta, namiji ya yadda ya diba ta, shi ma ya yi haramun. Maganar sana'a kace ba magana wai sana'a kace. Don wani likita da yake takwali bai yi ilmin addini ba, kawai sai ya ce wai sana'a ta ce, shi yana allura na bashi 250. Wannan ba hujja ba ce. In ka yi, ka yi haramun, kuma an ji lahira Allah zai tambaye ka. Babu da za ka diba macen mutane, ka riƙa hannunta, ka auna jininta, ka taɓa zuciyarta, ka ji wai zuciyarta na bugawa, ko ka anshi bikinta ga mace musulma. In ka yi, ka yi haramun. Yan baka albashi ka ci haramun. Don haka abin da ka yi ba daidai ba ne. Don haka kawa kowa kuyi da sabon mota da ka saye da wannan kuɗin ba daidai ba ne. Abin da sa kuka yana zantawa wani likita wai sai ya ce ai aiki ne ne, ai kaza ne ne aikin ka kai, akwai wanda suka fika a wannan aikin. Amma dai in ka yi, ka yi haramun, kuma Allah zai rubuta maka zunubi. Don haka baya halatta namiji ya diba mace sai in babu macin da take diba ta, kuma mace biyu, in babu mace musulma, sannan babu mace wadda ba musulma ba, sannan namiji ya diba ta. Kuma wannan yana dawa ga al'umma, dole mu bari 'ya'yanmu mata su yi likitanci. In babu 'ya'ya mata da ke likitanci, shi ke sa a samu maza ko a samu mata da ba musulmi ba su diba matan musulmai. Don haka dole ne mu bari 'ya'yanmu mata, mu bari matanmu su je su yi karatu, su koya fannin likitanci, domin mu yi saddin wannan ƙofa, domin mu rufe wannan haramun, domin mu rufe wannan abin da baya da kyawu. Idan ta kama babu mace musulma, babu macen da ba musulma ba, sai kai namiji za ka diba ta, ya halatta sai ka diba ta akan wannan, babu laifi. Wallahu ta'ala a'lam.
Saboda ƙarancin lokaci za mu tsaya a tambaya ta biyu, wanda ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da taƙawa. Malam, me yasa galibin mata ba su jure talauci a gidajen majajensu, amma suna iya jurewa a gidajen uwayensu?
Sai a tambaye su. Wallahu ta'ala a'lam. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.